Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika dukkan mai rai mamaci ne. Allah ya karɓi rayuwar Ahmad Aliyu Tage wanda aka fi sani da Baba Tage. Yanzu yanzu an samu wani gagarumin rashi a cikin masana'antar Kannywood na wani bawan Allah, wato Ahmad Aliyu Tage, wanda ake kira Baba Tage.
Ashe na yi jinkiri na alkhairi.
Baba Tage dai wani sanannen mutum ne a cikin wannan masana'anta ta Kannywood wanda kowa yake yaban irin kyawawan halayensa. Domin shi mutum ne wanda yake faran-faran da kowa, wato dai shi kowa nashi ne, yana da son jama'a sannan kuma ba shi da girman kai a cikin rayuwarsa, kamar yadda duk wanda ya san shi yake faɗa.
Na fara so.
Baba Tage dai a lokacin rayuwarsa ya kasance jarumi ne kuma mai ɗaukar hoto a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda kuma ya daɗe a cikin wannan sana'a tashi ta harkar fina-finai.
Sai na daɗa kallo kyawun fuskar.
Hakika rashin Baba Tage a cikin masana'antar Kannywood wani gagarumin gibi ne wanda mai gurbinsa sai dai wani ikon Allah.
Sai na hau shauƙi.
Tun dai bayan rasuwar jaruma Zainab Booth ba a ƙara samun wani bayyanannen rashi a cikin masana'antar ta Kannywood ba sai a wannan lokacin da Allah ya karɓi rayuwar Ahmad Aliyu Tage, wato Baba Tage.
Wani rayuwa na yarda.
Domin neman tabbaci akan wannan rashi da aka yi, mun kira wani daga cikin 'yan masana'antar ta Kannywood mai suna Nazir Elbos. Bari kuma ku ji abin da ya ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Haji Nazir.
Na gajiya.
Lafiya kalau wallahi, ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah.
Ya harkar industry, waƙoƙi, fina-finai da sauransu?
Wallahi alhamdulillah.
Eh, yanzu nake jin labarin rasuwar Baba Tage.
Eh wallahi tallahi abin ya tabbata wallahi.
Subhanallah. To dama ba shi da lafiya ne?
Wallahi shine ban sani ba. Kawai unexpected ina duba na ga 4 minutes. Ka gani?
Eh.
Sai na ga 4 minutes ago shi wani yaron sa JR Giwa. Ma cameraman ne. Ya yi posting haka.
An ce ya kai kwana 3 ba shi da lafiya ma.
Eh, zai iya yiwa.
A asibitin Nasarawa.
Eh, zai iya yiwa, tabbas zai iya yiwa. So kuma da na kira nan ba sa bai ɗauka ba, sai na tunanin to ai ga ɗansa shi
a malam ba? Eh, malam.
Eh, kawai sai na kira malam Tagen, shi ma first time bai ɗauka ba. Da sakan dai mutane suna ta comment haka ɗan posting ɗin da na yi. Sai kawai sai na ce kai bari in ƙara wannan, ka san mutuwar sanannen mutum tana zuwa da wannan abubuwa iri Wani lokacin mutum bai rasu ba sai ka ga Yauwa, sai a ce ya rasu, sai a gama karaɗewa kuma ka je ka dawo a ce kowa a wajen wa ka ji, a wajen Nazir Elbos na ji, kaga abin ba zai yi daɗi ba in ya koma iyalansa ko wani abu.
Gaskiya ne. sai a ta cewa ya rasu. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka gane? Sai na kira shi sai ya ɗaga haka kamar baya ma cikin hayyacin sosai.
Allah sarki.
Ana irin addu'a haka kamar ana ma suturta shi ne dai a lokacin.
Allah sarki.
Sai yake gaya mu wallahi da gaske ne ya rasu.
Eh, ni kaina na kira na tabbatar dan an gaya min cewa ma an kwantar da shi a asibitin Nasarawa ne.
Eh.
Asibitin Nasarawa na nan Kano. Ana kwantar da shi ya ɗanyi kwanaki ma, kwana 3 ne ko nawa ne ya ɗanyi kwanaki, sai kuma yau Allah ya karɓi rayuwar tasa.
To Allah ya ji kansa.
Wallahi amin ya Allah.
Allah ya masa rahama. Na tura ma nan ban malam din ma yanzu.
Okay, to shikenan zan kira malam din Allah yadda.
Yawwa, eh ka kira shi.
Duk da dai yanzu ka san hada-hadar naka mutum rasuwa irin wannan.
Gaskiya yanzu ana cikin yawa baya cikin
ba lalle, gaskiya ba lalle na same shi ba ma yanzu. Zan dai kira shi mai bi daga baya saboda ya kamata in je masa ta'aziyya.
Gaskiya ne, ni kaina zan shi da zaka ji.
Eh.
Na wannan sai mu shiga sai.
Okay, to shikenan, ba matsala, zan maka magana.
To shikenan.
Allah ya masa rahama. To daga nan ne kuma sai na kira malam ɗin wanda ya kasance ɗa ga marigayi Ahmad Aliyu Tage, wanda kuka ma ya hana shi magana. Ga dai yadda muka tattauna. Assalamu alaikum malam.
Na.
Malam kana magana da Alamin ne.
Alamin ya kake?
Wallahi lafiya kalau malam, yanzu na ji labarin rasuwar Baba Tage.
Wallahi tallahi Alamin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya masa rahama. Malam kai haƙuri. Kai haƙuri, Allah ya masa rahama. Allah ya ji kansa. Kuna asibiti ne ko kuna gida?
A'a. Mun yanzu muna hanya za mu ƙara ta gida za a yi jana'iza.
To shikenan sai mun zo insha Allah. Allah ya masa rahama. Kai haƙuri malam. Kowa mamaci ne malam, kowa mamaci ne, dukkan mu mamata ne, lokaci kawai muke jira. Kai haƙuri malam. Shikenan sai mun zo, kai haƙuri.
Za ki gane aiki na nazari ne.
Yadda duniya muke kwana da tashi ba da bai ki sanni ba.